Garin nan, a garin nan na san wanda aka kama shi, na san wanda aka kama shi su fita robbery. Yanzu ba wannan ake yi ba, da biro ake yi a waya. Eh, ga shegen son kuɗi. Yanzu ana yin forex ɗin ma, wasu sun iya, wasu ba su iya ba. Ni na san wanda yanzu an kama shi saboda forex. A wallahi ran da na ji kuɗin da ake bashi sai na kusa faɗuwa. Wai ana bin shi bashi ya fi me miliyan 500, ya fi miliyan 500 fa. Wai forex bai iya ba, to ya faɗa ya ji a forex ba forex ake kira abu ba. Eh, haka forex ba. Eh, shine kai ma kana yi ne. Ji tsoron Allah, kan tsoron Allah kana yi ne. Eh, muna gane yawwa. Kaga yanzu a haɗa baki da kai a je a nan an kama wani almajiri last 2 years. Ina wani kwamiti haka, bana mantawa. An kama wani almajiri da aka cire mishi kiransa ya kawai ya je cire masa idanunsa, ya cire masa ido, ya sa ƙwarya, zai je ya magani. Haka ake yi fa, haka ake yanzu dan lalacewa. Ƴaƴanmu ake ɗiba mata dan lalacewa. A je namiji ya je kwantar da su tsirara, wai suna ma yana zaune yana kallo. Wa izazu billah, wanda ya sa'a da kakansu, wallahi sa'a da kakansu. Ana zaune sai kiga ta fito tana kashe kuɗi a gida, ba wanda zai taimake tambaye ta ina take samun wannan kuɗin. Wallahi za ku zama iyaye, za ku zama iyaye. Ba a ne na je wani wuri, yana ce min shi dai yana so ya aure mata, amma yana son kyakkyawa, yana son kyakkyawa. Wani kyan dan maciji ne, wani ba kyan dan maciji ne. Kuma mafi kyawun aure shine ka nemi abun yi daidai daidai ka aure mata. Inda za ka iya, idan mahaifiyarka tana da rai, ka sa ta ta sa maka addu'a in za ta nema maka mata. Matan da mahaifiya ta nema tana da albarka. Amma ba za ka yi ba, za ka zo, she's a graduate from law school, she's a kaza, she's a doctor, she's a kaza, tana kana ta bambage. Ina ka ga wayo? Ina wayo? Ku da ake muku wayo, ake zuwa asibiti ake dinki, a ɗebo gwanjo a caɓa kawo muku. Haka ina wayo? Ba wayo fa. Sai ka zo kana ta wani barazana, ba sallah ka roƙi Allah, ba istihara, ba sadaka, ba komai. Haka za ka nema ma 'ya'yanka uwa na gari? Haka za a nema musu uwa na gari? Eh, ƙauyen ma worse, ƙauyen ma yanzu worse. Ko ba muka da ba ne Amira a Fatima? Ƙauyen ma yanzu worse, wallahi ƙauyen ma yanzu worse. Wanne ne bamu gani ba? A ƙauye ne ake kama da gasu nan, duka amirori ne, gasu na zaune, ku tambaye su. A ƙauyen ake kama da uba ne ya yi wa ƴarsa ciki, sun haifi 'ya'ya uku. Eh, uba. Ashe wannan sosai shi yasa nake cewa ko nagartan al'umma ga kunan a gabana. Nagartar ku damu wai ba ku da yawa, wallahi kar ku damu da rashin yawan ku. Idan an zo yau wannan Salim Gojen nan, eh, kuna so ku zama kamar Salim Goje, amma ya ba na'am na'am, ka ji kuɗi. Eh, na'am na'am, eh, na'am na'am, ya ji kuɗi wai na'am na'am na'am. Salim Goje sai da ya faɗa ubansa ba talaka bane, amma ya faɗa buhu ma ya ɗauka a kai talla sai da ya a titi. Kai yanzu kai graduate, a ce baka kai si tallan karo, za ka yadda ne? Za ka yadda? Ai ba za ka yadda ba. Yana bi yana yi, kuma Allah ya sa masa albarka. Ya faɗa wani abin da ya burge ni, ya faɗa abin da ya burge ni. Cikin abin da ya burge ni yake cewa shi duk ya roƙi Allah ya bashi kuɗi, ya bashi wanda kuma zai taimaka ma wasu. Ya ce duk lokacin da kuɗi ya zo hannunsa, in bai taimaka ma wasu ba, sai ya ci kamar Allah na ganin shi zai ƙwace kuɗin, saboda abin da ya roƙa kenan. Mun gane wannan? Kuma da gaske na taimaka matasan. Sai dai na faɗa, na sake na faɗa, na kira shi da babban murya, wannan nuna nunan matan nashi da yake ya daina su ido na ganin ido, tun ido na ganin ido. Wallahi in ba ka duniya za ta bashi mamaki. Allah ya masa komai, ya gode wa Rabbul Izzati.